Alhamdulillah jama'a, 12 ta cika. 12 ta cika. Alƙawarin da Jamhuriyar Musulunci ta ɗauka ta fara cika shi a yanzu. Ta fara fitar musu da missile ɗin da ba su san ma kalarsa ba. Ga gudu, ga ƙara, ga bala'in masifar ƙara, ga kuma kai hari a cikin 'yan daƙiƙu. A yanzu haka ƙasar mamaya ta fara iban kaya fa. Ku je ku saurare su, ina suke. Dukkanin hannayenta wanda take ganin cewa za a kare ta fa, yanzu an sare su. Dukkanin ƙasashen da aka yi amfani da su wajen kare ƙasar mamaya fa, a yanzu babu su, an riga an lalata dukkan makamansu wanda yake ƙasashe wanda yake zagaye da ƙasar Isra'il. A yanzu haka dai ga kaya ya fara sauka. 12 ta cika kuma alƙawari ya fara cika. Jama'a, mu dage da addu'a, kuma sannan mu sa wayar mu a gaba mu ga aiki da cikawa. Duk da na ji labarin cewa sun fara neman sulhu, amma dai a yanzu 12 ta cika, ga kayan aiki, ga alƙawari ya fara cika. A yanzu haka missile ya fara dirikiya, diesel ya fara tashi, hypersonic ya fara tashi, aiki ya fara aikinsa fa. Jama'a, har yanzu ba a ɗauko Shahid ba. Har yanzu wannan hatsababbin jirgin marasa matukan na Jamhuriyar Musulunci suna nan aje, ba a ɗauko su ba, amma zuwa an jima za a ɗauko su. To dai a yanzu alƙawarin da Jamhuriyar Musulunci ta ɗauka na cewa za ta fito da hypersonic da missile ɗin da ba a san irin shi ba, gashi nan ya fara da ƙarfe 12. A ci gaba da addu'a jama'a, ana yi muna jin daɗi ko muna suburbuɗo.
Dan ma suna neman sojojin taimako, duk da muna za mu taimaka musu fi sabilillah. To kaji, muna da yawa, kuma duk abin da za a yi mana in mun dawo sai dai a yi, amma sai mun yi. To kaji, duk wanda Allah ya bashi dama zai yaƙi Isra'ila, ya yaƙe su. Maƙiya Allah ne na gaske. Yawwa, shi yasa nake so a ji wannan da kyau. To haka martani da suka mayar martani ne mai kyau, duk da na ga wasu na koke cewa martanin ya shafi ƙasashen Larabawa kamar ƙasar Qatar.
Wallahi a kadamin da ake ciki a halin yanzu ko ban so in ɗauki hankali na maida shi Najeriya ba, amma ta kama dole ne, musamman da na ji wannan karatun na wannan malamin. Na rantse da girman Allah, mutane mu ji tsoron Allah. Wallahi ba gaskiyar nan dole sai an bi ta fa. Tun kafin tafiya ta yi tafiya fa, kun ga malam ya fara cewa idan ma ana neman sojojin taimako a zo ga su. Wato ba dole ne ka tafi a tsidan gaba. In kai munafiki ne, dole ka tafi a munafurcin ka. In kuma mutumin kirki ne, rashin fahimta ne yasa baka gane ba, idan ka gane dole ne ka zo ka yi biyayya fa. Wallahi wannan malamin na mai bidiyo sama da biyar zuwa shida a kwanakin, a shekarun baya, wanda yana ɗaya daga cikin mutanen masu tsatsauran ra'ayi akan cewa su ƙaunin wahidin ma ba su yarda da addinin Iran ba, ba su ma ɗauke su a matsayin musulmai ba. Ana nan yana saukowa, yana saukowa, yana saukowa, ya zo yi bidiyo in ce ya ce kaza, yi bidiyo in ce ya ce kaza. To yau ba gashi nan ya zama mujahidin, ya haɗa kai da mujahidan. Yau wannan shi da kanshi ya fito a cikin dakarun mu, dakarun musulunci na Gaza, a cikin dakarun mu, dakarun musulunci na Labana, a cikin dakarun mu, dakarun musulunci na Yemen, a cikin dakarun mu, dakarun musulunci na Iraq. Wato ya shiga cikin mukawamai gaba ɗaya, ya nutse, an ci ya tafi gaba ki ɗaya. Kuma ya ce idan ana neman taimako a zo a tafi da su, idan sun dawo a zo a yi kulun kubura da su, saboda ya gane cewa waɗanda suka riƙe din babu abin da za su yi musu, ba za su kare su ba. Ba yau duniyar musulunci, duk duniya yau babu ƙasar da zaka kalla a sunan musulma in ba ƙasar Iran ba, ko ba ka yi wa Allah. To alhamdulillah malam, wallahi ina neman yafiya a gare ka, tunda Allah ya sa ka fahimta kuma ka bi. Wallahi dole ne in fito in jinjina maka. Wallahi mu ma a shirye muke, a shirye muke. Idan mun je ma kar Allah ya sa mu dawo mu shahada a can. A shirye muke wallahi. Mu mun tabbatar da wannan yaƙi ne na ƙarshen duniya, yaƙi ne wanda da ko musulunci ko kafirci. Wannan yaƙin da aka fara shi yau ɗin nan, kar ku yi tunanin cewa a wata 1 ko a wata 2 ko a wata 3 zai ƙare. Wallahi a hankali dai, a juru zuwa rafi, ba dai an fara ba, a ci gaba da addu'a.
To da zafi zafinta, Ayatollah Al-Khamenei fa yana raye, kamar yadda foreign minister na ƙasar Iran ya tabbatar da gidan jaridar NBC. Bari ku ji.
Can you confirm with specificity that the Ayatollah Ali Khamenei is alive and separately that the Iranian president is alive right now following these American and Israeli strikes?
As far as I know, yes, they are alive. And the head of judiciary as well, the head of the Speaker of Parliament as well, all high-ranking officials are alive. And the secretary of the National Security Council. So everybody is now in its position, and we are handling this situation, and everything is fine.
Amma idan kuka duba, za ku ga cikin shirar da aka yi da shi fa live ne, kamar ake tambayar sa cewar maganar mutuwar Ayatollah Al-Khamenei, inda ya tabbatar da cewa yana raye kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Za ku ga cewa an ɗauki labari ne kusan 5 da minti 33, wanda kuma a lokacin kun ga Najeriya kuma za mu kai kusan akalla ƙarfe 7 kenan da kusan Rabi kenan da minti 3 kenan, tunda bambancin awa 2 da rabi ne muke da su tsakaninmu da Iran. To ga yadda labarin ya samo asali, kamar yadda ita jaridar Reuters ta wallafa, ta ce sun samu labarin cewa fa Ayatollah Al-Khamenei Allah ya masa rasuwa, kamar yadda Israeli official suka saki. Ma'ana kun ga hukumomin ƙasar Isra'il ne suka faɗi wannan maganar, ba wai daga wani guri suka ji ba su. Kuma dama a farkon bayanin ma ga abin da suka fara wallafa nan, Benjamin Netanyahu ne ya fito ya ce fa alƙalma suna nuna cewa fa kamar fa Ayatollah Al-Khamenei Allah ya masa rasuwa, ma'ana an kashe shi bayan harin da aka kai. Sai wasu ke ganin cewa a dama wannan magana ai sun saba yi su faɗa don su gano misali ko yana raye ko ba raye, wanda kuma idan ba ku manta ba, ɗazu ma an ce fa an ɗauke shi daga Tehran an kashe wani guri domin a killace shi inda ya fi ko ina tsaro. To halin yanzu dai Ayatollah Al-Khamenei yana raye kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Akwai rahotanni ma da suke gwada cewar fa zai fito ya live. To a ƙarshe dai, me yasa kuce tattare da waɗannan abubuwa ko kuma ƙarairayi da ake yaɗawa a social media? Allah ya samu dace, Allah ya wuce mana gaba, Allah ya kawo mana zaman lafiya kowace ƙasa.